Wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Na'am.
نعم، الحديث الثالث عشر.
Alhamdulillah, yau za mu tashi a cikin hadisinmu da muke karantawa na arba'un hadis cikin maganganun shugaba sallallahu alaihi wasallama. Za mu tashi hadisi na 13 wanda aka karɓo shi daga Anas bin Malik.
أنس بن مالك.
An karɓo daga Anas dan Malik ne, Allah ya ƙara masa yadda.
خادم الرسول صلى الله عليه وسلم.
Shi Anas ɗin khadimin annabi ne. Kaga ita hidima daɗin ta kenan ko? Kowa an kira shi za a ce kaza kaza ne, kowa an kira shi haka za a wuce, amma shi da ke hadimin manzon Allah ne. An ce ya yi hidima ma shekara wajen 10 a cikin gidan manzon Allah. To kaga sai aka ce khadimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Me yi wa manzon Allah hidima, ya ce daga annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa yadda.
قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
Shugaba alaihi salatu wassalam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba, dukkan ku gaba ɗaya ba wanda zai ce imaninsa in aka duba imanin a samu ya cika tam, imaninka ya zama komai ya yi daidai, to har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so kanka. Wannan magana ce mai faɗi, mai girma, mai ƙarfi. Kusan da yawa in aka duba abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake nufi a wannan hadisin yana da ma'anoni da yawa. Ya danganci abin da kake so wa, in dai abin zaka so kanka a kankan ya zame maka alheri ne, kama daga abinci, kama daga sutura, kama daga abun hawa, kama daga ilimi, kama daga lafiya, babban abin da ya fi komi kuma kama daga Allah da annabi. Ma'ana ka samu wani hanya layi mai ƙarfi da ya sada ka da manzon Allah, to imaninka ba zai zama cikakke ba sai ka jawo ɗan uwanka shi ma ka so masa wannan abu ya so. Musamman shi samu ɗariƙar mutum wajen mu Shehu Tijjani da yawa da ba a cewa mutum zo ka shiga, amma duk ƴan uwanmu da ƙannenmu da don mu muka ce su zo ga ɗariƙa, wannan hadisin muka yi koyi da shi. Ba mu da dukiyar da za mu ɗauka mu ba su, ba mu da wani tarin ilimi da za mu karantar da su, ba mu da wani abun da muka samu, kuma muka samu abin muka ga girman shi ya kai ɗariƙar Shehu Tijjani da san annabin nan da Allah ya ba mu, ya sa muka kira ƴan uwanmu su zo don mu dace da cewa muna daga cikin masu imanin. Muna so inda Allah zai yi da mu cikin rahama a kiyama dalilin saduwarmu da annabi, su ma Allah ya shigar da su, ko da ba mu iya taimaka musu a duniya ba. To amma shugaba yana nufin ko a duniyan ka abin duk da ka ji kana so wa kanka, to ka so wa ɗan uwanka. Yanzu misali lokacin laiha ne ko laiha ce ta zo ko, don Allah ya baka hali ina kana so ka ci nama a gidanka, in ka samu ka yanka, to ka ba wa ƴan uwanka. Ƴan uwanka ya danganci ƴan uwanka na jini, ƴan uwanka na Allah, ƴan uwanka na mu'amalan duniya gabaki ɗaya. To duk inda kana so ka ji daɗi ka samu wani abun daɗin, to imaninka ba za ka zama tacaccen mai imani ba sai ka so wa ɗan uwanka shi ma. Ka ba wa ɗan uwanka, ka ba wa maƙwabcinka, ka ba wa wanda duka da yawa kuma waɗannan ɗin da ƴan uwan da maƙwabta su dama suna da personal haƙƙi a kansu. To wannan shine shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, imanin ɗayan mu ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so kanshi. Imam Bukhari da Muslim ne suka kawo hadisin. Sadaka.